Suna da kuma mukami.
Sunana Ahmad Lawan, wanda aka fi sani da Ambassador. Kamar da za ku iya ganin cewa ƙoƙari muke yi mu tabbata cewa nan wajen mun samu primary health care, domin kasancewa ƙarancin asibiti a nan area gaba ɗaya mu da wani asibiti. Saboda haka muna kira ga mutane su zo su ba da gudunmawarsu. Wannan abu yi wa kai ne. In kai a nan, Allah da za ka samu a can. Kada mutane su Temperature sai ko?
Allah, temperature is too high. Kuma continue, continue. To gashi kuma aiki ne ake ta yi, kusan in ce gashi na ga mutane da riguna irin wannan na jikin kamar ba ku da yawa a wajen. Me ya kawo wannan matsala haka?
Abin da ya kawo matsalar shine mutane ba su damu da su zo su yi aiki wanda zai kawo musu ci gaban su ba. Mutane suna kiran gwamnati, gwamnati. Mu nan mun riga mun tsaya, tunda mun nemi gwamnati zo ta yi, ba ta zo ta yi ba. Muka ɗauka da kanmu kawai gwara mu je mu yi abin nan da kanmu.
To wani irin ƙoƙari aka yi ita gwamnatin aka kira ta zo ta aikin nan kuma ta yi ba?
To, mai girma ciyaman ya zo da kansa, ya yi ƙoƙari ya ƙaddamar da abin nan, ya zo ya sa bulo. Muna za mu nemi taimako, ya ce ma a bari zai ƙarasa da kansa. So very unfortunate, muna ta jira, mu kuma lokaci yana ƙure mana. Saboda kuma zuciya mun ɗauki aikin nan, za ka iya gani ga su nan mambobinmu ne da kansu sun mun ajiye kasuwancin mu, mun zo Allah da sai mun yi abin nan.
To yanzu kuna da kuɗi ne a ƙasa za ku yi aikin nan, ko kuma za ku nemi taimako ne wajen mutane?
So muna kira ga mutane su zo su ba da gudunmawarsu. Mu dai in Allah ya yarda da kuɗinmu da lokacinmu za mu yi. Wannan yasa ka tuna min da wata muka je Suratul Nisa'i, a ina jin aya ta 95 ne. Allah yake cewa ba daidai suke ba wanda suka zo suka yi da kuɗinsu da kuma jikinsu ba. Saboda haka in ka zo faddallahu mujahidina bi amwalihim wa anfusihim. Saboda haka Allah, wanda suka zo suka yi da kuɗinsu da jikinsu ba daidai suke da wanda suke a zaune a gida ba. Ko da ka kawo kuɗin kuma yana da kyau ka zo kana gani a nan ga babanmu nan Malam Hassan, gashi nan, gashi kan ciyaman da kansa da kuɗinsa da jikinsa duka. Kai ma ga ka da kake ɗauka kowa.
To yanzu Wani irin kira za ka yi wa gwamnati?
So ina kira kamar da addini ya hore mu cewa lalle mu yi mu ga mu ƙoƙari mun yi wani abu da za mu mora a lahirin mu, ko ba haka ba? Saboda haka wannan abu yi wa kai ne. Kada mu cinye lokacin mu ga neman kawai iya duniya, baka gina wani abu na sadakatar jariya ba. Idan ka zo nan kai wani aiki, ko ka aje bulo, ko ka sa bulo, ko kai wani abu, ko ka sa biyar, ko kai hanya, wani ya taimaka. In ka san wannan zai taimaka, yi masa magana ka kawo sa.
To su kuma 'yan su 'yan unguwa misali na kamar wajen baku da yawa baki ɗaya.
Duk abin da bayar kai ma kana lada a ciki.
Kamata a ce duk kowane gida an ba da mutum ɗaya an zo ana wannan aikin, amma kuma na ga ba ku da yawa, bai mutum biyar ba ne ko bakwai a wajen nan baki ɗaya.
So
Me ya kawo wannan matsalar?
A nan zan yi amfani da wannan bidiyon in kira su, maybe kasancewar sun ga yanzu muka fara. Na yi musu uzuri da rashin maybe sani da kuma hankalinsu bai kai ba. Muna kiransu da Allah, in sun ga wannan bidiyon su zo, mu zo mu ci gaba mu yi wa kanmu. Time ya ƙure, it's too late mu jira gwamnati.
To da ƙarshe da me za ka rufe da shi kuma da ƙarshe?
Yawwa. Da ƙarshe ina kira ga mutanenmu da cewa kada mu dogara da kawai iya abubuwan duniya ne, a'a, lahira ma mu zo mu gina wannan abu. In ka zo ka sa gudunmawarka a nan, za kai za ka ji daɗi, kai za ka mora. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.